A wannan makon shirin lafiyar mu zai waiwaye ne akan batutuwa da suka shafi lafiyar al'umma waɗanda suka faru a shekarar 2022, musamman irin nasarori na ƙasu da aka samu. Mun ji ta bakin al'umma akan irin nasarorin da suka samu a game da ƙudurorin da suka yi na kula da lafiyarsu a wannan shekara. Baya ga haka, mun yi waiwaye akan rahotanninmu da suka fi jan hankali da ƙarfafawa al'umma gwiwa. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafa da su a shirin lafiyarmu na wannan mako. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyarmu. Suna na Halima Abdulra'uf, muna godiya ta musamman da kuka kasance tare da mu a cikin shirin. A cikin wannan shekarar da muke ban kwana da ita, mun yi rahotanni akan abubuwa da suka shafi kiwon lafiya daban-daban. Wasu rahotannin sun kasance masu wahala matuƙa, kamar gazawa a fannin samar da gine-gine da wasu kayayyakin aikin asibiti, batun kulawa da tsaron rayukan ma'aikatan jinya da damuwar da suke ciki na aiki, fari da ambaliyar ruwa. Wasu rahotannin kuma sun kasance masu ƙarfafa gwiwa, kamar ci gaba ta fuskar ƙere-ƙere da fasaha don taimakawa mutanen da ke da naƙasa, sarrafa sabbin rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro da Ebola, tare da shirye-shiryen da aka kirkiro don ƙara bawa mutane damar yin gwajin lafiya don gano matsalolin kiwon lafiya a kan lokaci domin a samu a yi magani da kuma ceton rayuka. Kazalika mun sami damar yada labarai masu ƙarfi na mutanen da suka shawo kan ƙalubalen kiwon lafiya da wasu waɗanda suka taimaka wajen magance matsaloli a fannin. A yayin da za mu shiga sabuwar shekara, mun tambayi wasu mutane a game da ƙudurori da suka yi na lafiyarsu da kuma yadda suka kula da lafiyarsu a cikin shekarar 2022, tare da jin shin ko sun iya cimma burinsu na lafiya. Waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Na'am. Ƙudurin da na yi dai shine, na farko dai na kula da abinci na da kaucewa waɗanda suke za su saɓa wa rayuwata, wato harkokin lafiyata. Sannan na biyu, na kula da harkoki na abin da likita ya hana ni da abin da likita ya ce na yi. Domin yin haka ne kawai mutum zai samu ya zauna lafiya. Sannan uwa uba a ta harkar tsaro, to ina kula da harkokina da san lokacin da zan fito da lokacin da zan abin nan, hatta dangantaka ta da jami'an tsaro da kowa da kowa. To gaskiya komai ina lura da shi domin na zauna lafiya, lafiyar jiki da lafiyar zuciya da lafiyar komai da komai.
To, na tabbatar da cewa abin da ake kira tahiyan lahiya na zuciya wanda ake kira CD count da kuma kariya ga lahiya wanda ake kira immune system su zamanto suna nan saboda wayansu cututtuka kar su shiga. Kuma na yi hakan ne bisa ga kowane wata 3 na zuwa asibiti na duba lahiya na daga HIV zuwa hepatitis B, fever da sauran cututtuka da sauran abubuwa. Kuma tabbatar da cewa irin fruits ɗin nan da irin su vegetable da kuma irin su smoothie wanda ake renawa ake kiran roadside na shan shu da kuma yawan shan ruwa da kwato.
Koyaushe dai nakan tabbata da cewa ina cikin gwaje-gwaje, ma'ana jini na bai hau ba, bai kuma yi ƙasa ba. Sannan shuga da ake magana bai yi sama ba, bai yi ƙasa ba. Sannan koyaushe kuma ina da ɗan training na yamma, wani lokaci Asabar da Lahadi haka duka, kamar yadda na ji wani likita yakan ce inda akwai maganin mutuwa, to watakila da zai zama aiki ayyuka ne na motsa jiki da tsinka jini, wanda su in mutum ya juri yin su, to wala Allah inda ba za a mutu ba, to shi yana cikin waɗanda za su rayu.
Abin da nake yi shine, abin da na yi dai shine in ci in sha, kuma in kwanta, kuma in tashi lafiya, kuma in yi exercise, in kuma ware jikina ya zamanto yau na fito na zo wajen sana'ata, kuma zan wanda yake sana'ana na kaiwa da kawowa ne, restaurant gare ni, kaga ba ina zama ba ne, shi ma yana daga cikin motsa jiki. Duk dai da na san dai ina ƙoƙarin in rage ƙiban, to amma kuma ƙiban nake yi, na rasa ma miye ma zan yi in rage, saboda ni ma bana so gaskiya, saboda na ga kullum ina exercise ɗin kuma ina ƙaruwa. To nakan so ma in samu shawarar da zan ragu in zan samu, kuma ina so shine kawai.
To yanzu kuma bari mu yi waiwaye ga wasu daga cikin rahotanni da hirarraki da muka kawo muku a shekarar 2022. A shekarar 2022 mun kawo muku rahotanni a game da yadda mutane ke iya rasa ɗaya cikin ƙodarsu biyu saboda tsananin cutar ƙoda, wanda ke faruwa a lokacin da ƙodar mutum ta lalace kuma ba za ta iya tace jini yadda ya kamata ba.
Mun kawo muku rahoto kan yadda hukumomin lafiya a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya suka yi aiki tukuru wajen ganin an shawo kan matsalar cutar koda a tsakanin mazauna jihar. Masana sha'anin kiwon lafiya na bincike ko abinci da ruwan da mutane ke amfani da su ne ke zama musabbabin karuwar masu fama da cutar kodar. Ga Husaina Muhammad da rahoto daga Maiduguri a tsakiyar wannan shekarar.
A nan sashen kula da masu ciwon ƙoda na babban asibitin gwamnati a Maiduguri, yawan masu zuwa wankin ƙoda a kowane mako na ƙaruwa sakamakon ƙarin masu ciwon ƙoda da ake samu. Wasu da ciwon nasu ya yi muni sosai sukan zo wankin ƙodan ne sau biyu ko sau uku a sati guda, wanda gwamnatin jihar take ɗaukan nauyi saboda tsadar aikin.
Alhamdulillah, ina zuwa wankin ƙoda nan, dialysis kenan, ina jin sauƙi. Akwai ciwon jiki wanda in har ya daɗe yakan shiga ƙwaƙwalwa, bari in malaria ya shiga, gaskiya yana damun mutum sosai. Doctor ya ce a'a, ya kamata a fara wankin ƙoda. Da har na ƙi, daga baya sai na zo na yadda. Da aka zo aka yi ɗaya biyu, wallahi sai na ji daɗin shi. Ga shi a nan gurin ba kuɗi suke karɓa ba ma, kyauta ake yi. Gaskiya mai ciwon ƙoda, gaskiya wannan ciwo ba ciwon talaka ba ne.
To ko me ke janyo ƙaruwar masu kamuwa da ciwon ƙoda a jihar Borno? Da farko dai ƙwararru sun ɗora alhakin lamarin ne akan taɓarɓarewar rayuwa, musamman ma a sansanonin 'yan gudun hijira sakamakon rikicin Boko Haram, inda masu fama da ciwon siga da hawan jini ba sa samun kulawar asibiti da suke buƙata. Amma a yanzu tunanin ya wuce nan. Masana kimiyya da jami'an lafiya suna gudanar da bincike akan ruwan sha da abinci da mutane ke amfani da su a jihar domin gano ko matsalar daga su ne.
A Borno mun ga cewa shi prevalence din ya kai wajen 14%. Don bisa ga alamu pattern da muke gani din, muna ganin kamar banda hawan jini da ciwon shuga akwai wasu ababe yakan yi ko sinadarai ko menene, to duk dai muna bincikawa.
Gwamnatin jihar dai ta ce za ta ƙara ƙaimi wajen taimakawa masu fama da lalurar tare da samar da tsaftataccen ruwan sha ga al'umma.
Banda kuma kuɗaɗen da ya bayar a yi bincike a kan ciwon koda ɗin, har yanzu jihar Borno tana ƙoƙari ta samo ma jama'arsa ruwan sha masu kyau wanda an riga an sani yana a shirye tsaftace.
A baya dai an fi samun masu ɗauke da cutar ƙoda a jihar a tsakanin manya, amma a yanzu yara ma suna kamuwa da wannan ciwon. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta shaida, ana haihuwar kimanin yara 300,000 da cutar sikila duk shekara, kuma yawancin suna mutuwa kafin su cika shekaru 5 a duniya. Sai dai masu lura da al'amura sun yi imanin cewa samun ingantacciyar kulawa a fannin kiwon lafiya kan lokaci zai taimaka matuƙa. Dr. Mustapha Abubakar Jamda, Farfesa ne a fannin kula da lafiyar al'umma a Jami'ar Abuja da ke Najeriya, ya yi mana ƙarin bayani a game da cutar sikila.
Cutar amosanin jini, ko da ake kira sikila, wanda mutane suka fi sani dai da suna sikila, cuta ce wanda ake gadonta daga iyaye. Idan mutum yana da iyaye wanda suna da cutan, ko kuma ɗaya yana da cutan, ɗaya kuma bai da cutan, amma kuma yana da sinadarin rayuwa na wannan cutan, to yana iya ɗauka, suna iya bashi, sai a haife shi da shi. Ita cutan idan inda take shafan mai shi shine tana zama ne tana shafan wannan jan ƙwayan jini wanda a turanci ake kiran shi red blood cell. Ita take canja mishi shape. A maimakon inda yake ya zauna round, sai ya zauna kamar lauje. Sai ka ga mutum ba zai iya transporting, ba zai iya tafiyar da samun oxygen, yana iska yana tafiya inda ya kamata ba. And kuma sai ka ga to ka ga ba iska ai ba rayuwa. To inda yake yi kenan. Idan kuma ya faru a ta huhu ne, sai ka ga yana ba su cutan pneumonia, wanda pneumonia shine cutan da yake sanyi da yake kama huhu. In mutum yana da shi, sai ya kiyaye abubuwan da za su iya sa waƴannan abubuwan su tashi, waƴannan cututtukan su tashi mishi.
And abubuwan da za a kiyaye shine a kiyaye sanyi, a kiyaye abubuwa irin kamar sauro, saboda kar a samu ciwon zazzaɓin cizon sauro. To kaga dama kwayan jinin su masu sikilan yana da illa. Malaria kuma ya zo shi ma ya sake ƙara illa, to kaga sai ya ba su wahala.
Ta yaya za a wayar da kan mutane musamman a Afirka da Najeriya wajen ganin an kawo ko an magance wannan cutar amosanin jini?
Inda za a yi shine za a ci gaba da masu kiwon lafiya suna magana ga al'umma. Amma kuma malaman sarakuna da malaman addini su ma gaskiya suna da iyaye suna da na faɗa. Da yake ciwo ne wanda mu an gane gabaki ɗaya cewa idan masu shi ba su yi aure ba, ba za a haifi yara masu shi ba.
A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, 1 cikin 10 na mutane ne kawai ke samun damar yin amfani da sassan jiki na roba da suke buƙata da sauran na'urorin taimako na jiki saboda ƙalubale kamar tsadarsu, rashin faɗakarwa, ƙaranci da kuma wasu ƙudurori da ke kawo tarnaƙi. A Najeriya, gaɓoɓin roba da ke taimakawa marasa lafiya yin tafiya waɗanda ake sake sarrafa, wato recycled prosthesis, na ba yara damar sake yin tafiya.
Wata 'yan Najeriya mai 'ya'ya biyu, Crystal Chigbo, ta sha kuka na lokaci da dama bayan ta haifi 'yarta Beulah da nakasa da ba a saba gani ba na gaba, wadda likitoci suka ce sai an yanke. Da farko ita da mijinta sun ƙi yadda da cutar, sai suka gane ba su da wani zaɓin. Crystal ta yanke shawarar wallafa lamarin a wata kafar sadarwa, kuma daga baya ta fara gidauniyar Irede, wacce ta ba wa yara ɗaruruwan ɓangarorin jiki na roba kyauta a Najeriya. Yau Basit Kwazim da mahaifiyarsa Mutiyat sun je gidauniyar don yin awon farko na kafar roban da za a yi musu. Ya kusa shiga jerin waɗanda za su ci moriyar zakaran Irede.
Láti 13 years tí mo ti bí.
Shekaru 13 kenan da aka haife shi. Yau ce rana mafi farin ciki a gare ni domin ban taɓa tunanin zan samu damar samo masa wata kafar roba ba. Ina matuƙar farin ciki.
Ẹsẹ̀ rẹ̀ yẹn. So inú mi dùn gan.
An haifi Kwazim ba tare da kafan damansa ba, kuma da sanda kaɗai yake tafiya, wanda hakan ya yi tasiri ga karatunsa da mu'amalarsa da kuma buga wasan da ya fi so, wato ƙwallon ƙafa. Kwazim ya ce ƙafar roba ɗin zai taimaka masa wajen mai da hankali kan karatu da kuma taimaka masa wajen wasa da abokansa.
Inú mi dùn pé wọ́n fún mi ní artificial leg.
Na yi farin ciki da samun wannan ƙafar. Zan yi amfani da ita wajen buga ƙwallon ƙafa don yin wasa idan an aike ni ko zuwa makaranta. Zan yi amfani da ita don yin wasa da abokanaina da sallah a masallaci. Na yi farin cikin samun wannan. Gidauniyar na Crystal tana karɓar tsofaffin ɓangarorin jiki na roba daga waɗanda nasu ya yi musu kaɗan, ko kuma daga masu ba da gudunmawa na duniya. Sannan suna fitar da duk sassan da za a iya sake amfani da su domin samar da wani. Sake amfani da kayan aiki yana taimaka mata cike giɓin arha ga iyalai masu ƙaramin ƙarfi.
Sometimes we have people outside the country that donate their old prosthesis, or maybe they got another one as a result of insurance and they just want to give it out.
Wani lokaci muna da mutane daga wajen ƙasar da suke ba da gudunmawar tsofaffin gaɓoɓi na roba, ko kuma sun samu wani sakamakon inshora, ko kuma kawai suna son bayarwa.
So we take out the components that are usable and we are able to put that together to use for a child, or sometimes even donate it to adults that need one.
Don haka muna fitar da abubuwan da za a iya amfani da su, kuma za mu iya haɗa wani domin amfanin yaro ko kuma wani lokaci ma ba da gudunmawa ga manya masu buƙata. Har ila yau, gidauniyar Crystal tana taimakawa manya ko iyaye masu hannu da shuni. Tana ba su horon kula da zamantakewa wajen mu'amala mai tausayi ga yara masu nakasa, kuma suna taimaka musu samun wajen samun aiki. Crystal na fatan samun wajen da ya fi girma domin cibiyar horo ga masu fasaha.
Domin samun labarai da ɗumi su kan kiwon lafiya, shawarwari da kuma nasarorin da ake samu a fannin, ku kasance tare da Muryar Amurka ko ku ziyarci shafinmu na voahausa.com. Kuna iya bina a Twitter @HaliAbdu. To masu kallon mu, abin da ya sawa kenan a wannan mako, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin. Ku ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masalam.